Assalamu alaikum jama'a, barkanku da shigowa wannan shafi namu na YouTube channel mai suna Dnet Media. Insha Allahu yau cikin wannan bidiyo ɗin zan nuna muku ta yadda mutum zai buɗe crypto wallet wanda za ka iya ka siya crypto coins a ciki, cryptocurrency ka siya a ciki ka ajiye insha Allahu. To a cikin wannan bidiyo dai zan nuna muku ta yadda ake yi da Trust Wallet. Zan kuma nuna muku ta yadda ake samo contract address wanda ake cewa CA, wanda za ka yi amfani da shi idan za ka siya coins a cikin Trust Wallet ɗinka insha Allahu. Da farko yanzu zan nuna muku ta yadda za a yi downloading ɗin shi wannan Trust Wallet ɗin. Duk da cewa dai akwai wallet wallet da yawa wanda ake amfani da su a cryptocurrency, amma dai to cikin wannan bidiyo ɗin Trust Wallet shi zan nuna muku yanda ake amfani da shi insha Allahu. Saboda haka ku biyo ni domin ku ga yanda za a yi downloading nashi da yanda kuma za a buɗe wallet ɗin, aka buɗe account na wallet ɗin, sannan a yi maganan siyan cryptocurrency a cikin shi insha Allahu. Duka cikin wannan bidiyo ɗin zan nuna muku yanda ake yin shi. Da farko dai bari mu fara yin downloading na application ɗin mai suna Trust Wallet. To yauwa, yanzu za mu yi downloading application ɗin, za mu shiga ta wannan Play Store. Ta Play Store za mu shiga sai mu yi downloading ɗin shi. Sai ka shiga cikin Play Store. Idan muka zo cikin Play Store kuma sai mu yi searching ɗin Trust Wallet. Yauwa, gashi a nan gurin ya fito, sai ka buɗe. To gashi ni nawa yana nuna mu uninstall da kuma update, wanda yake nuna cewa kenan already ina da shi, dama ina da shi, na downloading ina amfani da shi, so ba sai na yi downloading ɗin shi ba. Yanzu zan tafi da ku direct na nuna muku yanda mutum zai buɗe wallet ɗin shi. Za ka buɗe wallet ɗinka daga farko zuwa ƙarshe insha Allahu. To ga Trust Wallet ɗina a nan gurin. Gashi a nan gurin sai in shiga. Za mu shiga cikin shi insha Allahu. Zan nuna muku yanda za ka buɗe wallet. To kamar yanzu ni da na riga na buɗe already, ina da wallet already, ina da account a cikin shi. So saboda haka zan nuna muku ta yanda za ku yi shi idan kuka buɗe shi a sabo. Bara mu shiga nan gurin, na shiga wallet. To zan yi ne kamar zan buɗe sabon wallet. To yauwa, wanda idan ka yi downloading ɗin sabo, ka yi downloading ɗin shi a sabo, in ka buɗe a farko zai nuna maka wannan page ɗin. To ka ga nan yana a nan ƙasa za ka ga ya rubuta maka nan gurin ya sa "I already have a wallet." Nan kuma ya rubuta maka "Create new wallet." So tunda sabon buɗewa ne sai ka yi clicking ɗin create new wallet. To a nan gurin sai ka danna nan gurin, za ka danna nan, ka danna nan, sai ka shiga continue. Yauwa, to da farko nan gurin za ku ga an ya nuna muku waɗannan kalmomin. Gashi wanda ya saka "Your recovery phrase, write down or copy these words." Gashi nan, "Write down or copy these words in the right order and save them somewhere very safe." Yanzu abin da yake nufi, idan ka buɗe shi, waɗannan kalmomin da kake ganin su guda 12, za ka gan su ga su nan guda 12. To za ka samu takarda ka yi copy ɗinsu ka ajiye su. Saboda me? Duk lokacin da ko wayarka ta samu matsala ko wayan ya lalace dai ko ka samu matsala ka goge application ɗin, application ɗin ya samu wani matsala. To gaskiya ko da kana da kuɗi crypto a cikin shi, idan.
Baka da waɗannan kalmomin guda 12 ɗin nan, gaskiya ba zai buɗe ba. Shi yasa za ka ga suke ƙara nanatawa akan mutum ya copy ɗinsu ya ajiye su wuri mai kyau. Saboda haka yanzu za mu ci gaba. Bara na yi copy ɗinsu. Ga waje nan inda za ka danna copy, sai yayi copy. Sai ka yi copy, gashi yayi copy. To yanzu sai ka samu wani wuri a cikin wayanka, ko da ta WhatsApp ɗinka ne ko ta text message dai, ko kuma ka buɗe file dai wanda za ka yi pasting ɗin shi wanda za ka gan shi lafiya lau. In kuma ka rubuta shi ma a takarda, ba ka da damuwan da za ka nema wurin da za ka yi pasting. Amma kamar ni yanzu da ban rubuta shi a takarda ba, bari in nema gurin da zan saka shi yadda zai fito tsarin daidai yanda yake a nan. Bari na shiga nan. Bara na buɗe memo sai na saka shi a ciki, na yi pasting a ciki. Yauwa, to gashi sun fito gabaki ɗaya. To yanzu zan dawo a cikin Trust Wallet ɗin, zan danna continue. Yauwa, to kun ga abin da nake ce muku na idan kuka shigo za su ce, kun gan shi a nan gurin da suka rubuta "Tap the words to put them next to each other in the correct order." Haka za ka saka su in the correct order, daidai yanda suka rubuta su a wancan lokacin, na ɗaya, na biyu, na uku ɗin nan. So bari in ga wanne ne na farko. Kun ga a nan gurin wannan Amused, Miracle, On su ne. Bari in daddanna su. Amused, ga Miracle a nan, ga On. In danna su gaba ɗaya daidai yanda suke. Border Tourist, Border Tourist, ga Cloth Vast, Cloth Vast, Rack, Endorse, Shade, Shade, Fuel. To yauwa, kun ga a nan gurin sun saka "Well done" saboda na sa su daidai. To yanzu abin da sai in danna done. Shikenan, gashi ya rubuta, kun ga "Your wallet was created successfully, was successfully created." Shikenan, yanzu wallet ɗin ya dawo ya buɗe kenan. To kamar yanzu idan akwai wani coin da nake so na saka a nan gurin wanda babu shi, ina son na yi adding ɗin shi a cikin wannan, a cikin wallet ɗina, to zan danna nan gurin. Ga gurin da zan danna a nan wajen a saman nan, sai in shiga cikin shi. Yauwa, to ga su nan, duk kalan wallet ɗin da kake so, duk kalan cryptocurrency da kake so a nan gurin wanda bai nuna maka ba a can gurin, to sai ka zo nan gurin za ka yi searching sunan shi. Kamar yanzu bara muyi adding ɗin X, muyi adding ɗin TRX wanda babu shi a can gurin, sai mu danna TRX. Ga shi a nan Tron, sai ka danna nan gurin ka kunna shi kenan. Sai da muka dawo baya, ga shi nan za ku ga ya fito a nan gurin. To da farko dai bari mu fara canja wallet ɗin zuwa asalin wallet ɗina wanda nake amfani da shi. Yauwa, ga asalin wallet ɗina. Yauwa, to yanzu ga asalin wallet ɗina nan ya buɗe wanda nake da coins a ciki. Duk da yake dai coins ɗin ba su da wani yawa. To yanzu zan nuna muku yanda idan kana so ka siya coins kamar su irin su Shiba ɗin nan, su Free Coin da waye waye dai da sauransu. So za ka yi amfani da PancakeSwap. PancakeSwap za ka yi amfani da shi ka siya. So shi kuma wannan PancakeSwap ɗin, idan za ka siya coins, to akwai network fee. Shi kuma wannan network fee ɗin a Trust Wallet suna amfani da wannan BNB ɗin nan ne, za ku gan shi a nan gurin, wanda ake ce ma BSC Smart Chain. Smart Chain sunan shi, da shi ake amfani idan kana so ka siya abu a cikin wannan Trust Wallet ɗin. Shine za a yi caji ɗinka a matsayin wanda ake ce ma network fee. So Idan yanzu kamar ina da BNB ɗin nan, ina so na siya wani coin, to zan yi amfani da shi sai na yi swapping zuwa coin ɗin da nake son siya. Ko da ma ace wani kalan coin ne nake da shi nake so na yi swapping, dole lalle lalle sai ina da wannan BNB Smart Chain ɗin, saboda shi ne za a yi amfani da shi a matsayin network fee charging transaction ɗina da za a yi. To yanzu da farko bara mu fara shiga cikin PancakeSwap ɗin. Za mu danna nan, a nan gurin za mu danna dApps ɗin nan, sai ka danna ka shiga. To a wajen browser ɗin nan sai muyi searching ɗin, za ka yi searching ɗin exchange. Za ka fara typing exchange, sai ka sa dot, ka sa PancakeSwap, swap.com, sai ka buɗe. Yauwa, to gashi ya buɗe. To yanzu da farko abun da za ka fara yi shine za ka ga wani guri a nan gurin wanda yake nuna alaman logo na Ethereum. So za ka canza shi daga Ethereum zuwa Smart Chain kamar yadda na faɗa muku da farko, saboda shi ne za ku yi amfani da shi a matsayin network fee in za ku siya waɗannan coins ɗin a cikin Trust Wallet, a cikin PancakeSwap. Sai ka danna shi. Yauwa, to kun ga gashi a nan gurin ya dawo wannan logo na BNB Smart Chain. To a nan gurin buɗawan farko da ka buɗe, za ka ga nan gurin ya nuna maka, za ka ga BNB ne a wajen. So ga kuma balance ɗin da nake da shi a nan. So kamar yanzu idan ina son yin amfani da shi na siya wani coin, na exchange ɗin shi zuwa wani coin, ko kuma maybe ina da wani coin da nake so na exchange zuwa wani coin ɗin. To idan kuma coin ɗin babu shi a cikin nan waɗanda list ɗin da zai nuna, kamar waɗannan list ɗin, idan babu shi a cikin nan, to dole ne sai na je na nemo contract address ɗin shi. Zan nemo contract address. To kamar yanzu bari in yi amfani da coin ɗin da kuka ɗan fi sani, kuna ɗan jin labarin shi sosai. Na yi amfani da wannan Shiba. Bara na yi amfani da shi. So farko a nan gurin za ka yi clicking a nan gurin daidai wajen search address ɗin nan, wajen search address ɗin nan, a nan gurin mutum zai danna abun nan contract address ɗin. To amma yanzu da farko sai na fara nuna muku ta yanda za ka je ka nemo contract address na coin. Sai mu shiga cikin browser. In ka shiga cikin browser ɗinka, sai ka rubuta kamar yanzu Shiba da muke so mu yi, sai mu ka rubuta Shiba contract address. Gashi anan ya fito, Shiba contract address, sai ka buɗe. To abu idan ya buɗe, za ka ga gashi a nan gurin, sai ka yi clicking a nan. In ka zo ƙasa ma za ka ga wajen wannan Etherscan ɗin nan ma za ka ga akwai shi a gurin. To bara mu yi amfani da wannan na BSC ɗin nan, sai ka shiga cikin BSC ɗin. Idan ka buɗe a nan, za ka yi scrolling ka je ƙasa. Yauwa, to kun ga a nan gurin za ku ga contract address ɗin ya nuna contract, sai muyi copying ɗin shi. Bayan muyi copy ɗin shi, sai mu dawo a nan gurin, sai ka yi clicking a nan wajen. Nan za ka yi clicking. To a daidai wajen search ɗin nan da na ce muku, a nan gurin mutum zai yi clicking sai ya pasting ɗin shi. Da ka yi pasting ɗin shi, za ka ga ya fito da kanshi. Yanzu ka ga kaman gashi nan Shiba ya fito. Sai ka danna wannan import ɗin nan. Abin da ya sa yake nuna wannan import ɗin saboda babu shi cikin list na coins ɗin da suke PancakeSwap. To dole sai ka yi amfani da wannan contract address ɗin shi sannan za ka iya siyan shi. To yanzu ta yaya za ka yi ka siya? Bara ku gani. Yanzu ga shi nan gurin BNB ɗin nan, ina son na yi swapping ɗin wannan BNB ɗin nan zuwa Shiba. Bara na rubuta.
Balance ɗina na BNB 0.006 ne, so amma bari in saka 003. Yauwa. To kun ga yanzu ya nuna mini, bayan na sa ya nuna mini nan wajen na yi swapping. Ya sa mini swap. In na danna a nan, gashi a nan gurin kun ga ya fito yana nuna mini na yi confirming a wannan wurin. To tunda ni ba siya zan yi ba, ba zan danna wannan wajen confirm ɗin ba. Zan koma baya. Amma yanzu idan ka danna ɗin, ko da yake bara ma na danna, zai nuna muku ta inda zai charging da wannan network fee. Yauwa, to gashi nan gurin da zai nuna maka yi approving. To da ka danna approving, za ku ga nan gurin shine network fee. Ya buɗe, ina zuwa, sorry. Bara na shiga. Gashi wannan ne ke nuna muku wannan network fee. Za ku ga network fee ɗin suna amfani da BNB ne. BNB ɗin da kake da shi wannan na Smart Chain, da shi suke amfani su yi charging ɗin wannan, su yi charging ɗin wannan network fee ɗinka. To yanzu wanda ya zo zai siya, kawai za ka danna approve sai ka siya, shi kenan. In ka siya ya gama loading zai fito a cikin coins ɗinka. In ka dawo za ka zo ka danna nan gurin, sai ka dawo ka fita ka koma asalin wallet naka. Za ku ga yanzu kamar ga coins ɗin da na siya, ga su irin su free coin ɗin nan, su Safesta da sauransu dai. To akwai kuma hanya ta biyu wanda shi ma ake amfani da shi a siya wannan, a siya coins da shi. Shi wanda yake da suna JulSwap. Bara na shige shi, shi ma julswap.com. Saboda akwai coins ɗin da idan baka same su a cikin PancakeSwap, idan baka same su a cikin PancakeSwap ba, so wataƙila za ka zo ka same su a cikin wannan JulSwap ɗin. Amma akwai wannan abubuwan website na yi swapping ɗin coins da yawa dai da dama. So duk wanda za ka yi amfani da shi sai ka duba idan suna da kalan coins ɗin da kake so ka siya. Amma gaskiya wanda muka fi amfani da shi har dai siya wajen siyan coins ɗin nan irin su SafeMoon, irin su Shiba ɗin nan dai da sauransu. Wannan dai da ake ce ma shit coins ɗin nan, an fi amfani da PancakeSwap. Saboda haka yanzu ka ga in ya buɗe za ka fara canja gurin nan ka mai da shi BNB. Kamar yadda na nuna muku da farko ɗin nan, suka mai da shi Binance a wajen. Yauwa. To yanzu kun lura nan ga BNB ɗin da nake da shi, ga balance ɗina. So idan ina son a ce zan siya wani coins, kaga zan danna a nan wurin in selecting token. To ga coins ɗin da suke cikin wannan JulSwap ɗin. So let's assume yanzu kamar ina son na siya wannan, ina son na siya wannan Shiba ɗin nan, bari in gwada in gani ko suna da shi a ciki. Yauwa, kun ga akwai shi a nan gurin, gashi ya nuna. Yanzu in nayi adding ɗin shi, zan clicking ɗin shi. Gashi nan yana nuna masa baya ciki. To kamar yanzu sai in rubuta nawa nake so, na nawa BNB nawa nake so na siya. Gashi ya nuna mun in yi swapping. To idan na danna wajen swap ɗin, gashi zai nuna mun wajen da zan yi confirming. Da na yi confirming zai siya, shi kenan. To iya dai gaskiya yanda za ka yi amfani ne da Trust Wallet wanda domin ka siya coins. Duk irin coins ɗin nan, saboda akwai lokacin da za ka ga ko da a cikin wani group da kake na crypto za a turo wani kalan coins a ce maka ka siya. Wani lokaci za a turo maka da contract address ɗin shi, wani lokaci ba da contract address ba. So amma gaskiya in za ka nema contract address ɗin nan, ka tabbatar wajen da na nuna muku nan ne mutum zai ɗauko contract address, kamar irin wannan wajen BSC scan ɗin nan. Saboda wannan BSC scan ɗin abun nan ne, su wannan official abun nan ne na token.
Official abu ne, token ne wanda yake ƙarƙashin Binance. So Binance suke da wannan BSC Scan ɗin, wanda idan dai akwai token a ƙarƙashin cikin wannan website ɗin nasu na BSC Scan, yana nufin cewa wannan Binance sun tantance wannan contract address ɗin. Ba wai kowane website ne za ka shiga ba ka je ka ɗauko contract address a ciki. So ina ganin iya ƙarshen abun da nake so na koya muku kenan a cikin wannan, yanda za ku yi daga farko har daga downloading ɗin Trust Wallet da buɗe wallet da yanda za ka siya coins a cikin shi da sauransu. So kuma in sha Allahu videos namu za mu ci gaba da yin videos ɗinmu akan abubuwan, ko zan ce applications na cryptocurrency ɗin nan in Allah ya yarda. Bidiyon mu na gaba zan duba na gani wanne ne ya kamata na yi wanda zan saki, wanda na san shi ma zai taimaka wa mutane, al'ummar mu zai taimaka mana domin mu ma mu samu mu shiga cikin harkar cryptocurrency ɗin nan, mu ma a rinƙa damawa da mu bi'iznillahi. Ina ga zan duba wani application da zan yi. Binance dai ba zan yi application na Binance ba tukuna saboda suna yin gyara a kan application ɗinsu yanzu. So idan suka gama yi, in sha Allahu shi ma zan duba na yi shi. Sannan wannan Roqqu, amma gaskiya Roqqu ɗin nan bana ba mutane shawarar amfani da shi saboda yana da matsaloli ne wannan Roqqu ɗin nan. Saboda akwai lokacin da mutum zai zo ya yi transaction, za ka ga ka tura crypto ɗinka ya fita daga wallet. Za mu dinga sako muku videos namu na yanda za ku rinƙa amfani da application, ba wai ma kaɗai na cryptocurrency ba, na sauran abubuwa dai kam, duk applications dai na Android phone da kuka sani dai kam. In Allah ya yarda zan fito muku da shi, da wanda ake amfani da shi wajen neman kuɗi, da dai wanda za ka yi amfani da shi wajen wani skills ɗinka, wani bidiyo ko haɗa bidiyo ko wani abu dai da sauransu in sha Allahu. Kar ku manta kuma ku danna mana alamar subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun videos ɗinmu akai-akai duk lokacin da muka sako su. Da fatar wannan bidiyo ɗin zai maku amfani. Ko akwai wani gurin da baka gane ba ko kana son a ƙara maka bayani ko kana da wani tambaya, za ka iya neman mu ta number wayar mu na WhatsApp 081 22 21 23 98.